Da yake gabatar da jawabi a yayin bikin wanda aka gudanar a ƙofar fadarsa, Sa'in na Bichi kuma hakimin Ɗanbatta, Alhaji Isyaku Wada Waziri, ya ce ya ga dacewar baiwa Alhaji Muhammad Abba Ɗanbatta sarautar ce domin ƙarfafa masa gwiwa wajen ci gaba da taimakawa jama'a ta fannin harkokin noman da yake yi a yankin. Ya yi kira ga sabon sarkin noman da ya ƙara zage damtse wajen taimakawa al'umma da kuma kawo ci gaba mai ɗorewa da yake yi a ƙaramar hukumar, wanda ya ce su kuma a nasu ɓangaren na iyayen ƙasa za su ci gaba da ba shi shawarwarin da suka dace da nufin cimma burin da aka sanya a gaba. Hakimin ya kuma gode wa Ambasada Muhammad Abba Ɗanbatta bisa yin amfani da damar da ya samu a fannin gwamnati wajen sama wa matasan yankin ayyukan yi da taimakawa marayu da iyayensu da masu buƙata ta musamman da sauran marasa galihu da ke cikin al'umma a yankin da ma jihar Kano baki ɗaya.
Sarkin noma, Allah ya kama. Mun ga dacewarka a wannan sarauta saboda ya ƙarfafa maka gwiwa kan kyautata wa jama'a da roƙon muna roƙon da kai amfani da damarka wajen kawo Ɗanbatta da al'umma ta abubuwan ci gaba.
A nasa jawabin bayan kammala bikin naɗin, sarkin noman Ɗanbatta, Ambasada Muhammad Abba Ɗanbatta, ya gode wa Gwamna Abdullahi Umar Ganduje bisa ƙirƙirar sabbin masarautun da ya yi, wanda a sanadiyar hakan ce ta sanya ya kai ga wannan matsayi. Ha kuma Ɗanbatta ya gode wa mai martaba sarkin Bichi, Alhaji Nasiru Ado Bayero, da hakimin na Ɗanbatta, Alhaji Isyaku Wada Waziri, bisa karrama shi da suka yi wajen bashi sarautar ta sarkin noman yankin, da ya ce farin cikinsa ba zai taɓa misaltuwa ba bisa wannan karamci da ya yi masa.
Allah mun gode ma, muna mai fara godewa Allah subhanahu wataala bisa baiwa da ya mana sami mai girma da babban gwamnan jihar Kano. Kuma yana gode mai martaba sarkin Bichi bisa sa cewa da dama da ya ba mai girma shugaba hakimin mu sa'in sarkin ban Bichi dama da izini domin naɗa ni a wannan mukami na sarkin noman karamar hukumar Ɗanbatta. Allah mun gode ma. Ina son amfani da wannan dama take gode dukkan al'ummar karamar hukumar Ɗanbatta, musamman waɗanda suka zo daga ƙananan hukumomi da yawa da kuma baƙi wanda suka zo domin taya mu wannan muna addu'a Allah ya saka musu mafi alkhairi.
Sauran waɗanda aka naɗa yayin bikin sun haɗa da ɗan iyan Ɗanbatta da zannan Ɗanbatta da ajiya da kuma fagacin Ɗanbatta. Wasu daga cikin 'yan uwa da abokan arzikin da suka halarci taron sun taya sabon sarkin noman na Ɗanbatta murna tare da addu'ar Allah ya riƙa masa.
Godiya ta tabbata daga Allah da ya nuna mana wannan rana mai dimbin tarihi a gare mu da shi shugabanmu Ambasada Muhammad Abba Ɗanbatta, wanda ƙoƙarinsa ne da irin al'amuran da yake yi wanda suka shafi harkokin noma da al'amuran da suke yi wanda suka shafi al'umma da kuma dukkanin community, da tallafawa da yake wa dukkanin al'umma ta sa mai girma shi hakimin Ɗanbatta ya naɗa shi a wannan matsayi. Babu abin da za mu ce sai godiya, domin wannan matsayi ba nasa ba ne, namu ne ga baki ɗaya jami'an alhazai na ƙananan hukumomi. A madadinsu da ni kaina muna matuƙar mika godiya ga wannan masarauta ta Ɗanbatta da ta tabbatar da shugabanmu a matsayin sarkin noma na wannan yanki.
Hakika yau rana ce wadda muke cike da farin ciki, wanda jagoranmu kuma abun koyi aka ya daɗa samun wani title daga cikin title ɗin da yake da shi na sarkin noma, wanda kamar yadda Bahaushe yake cewa noma tushen arziki. Kuma wannan abu 'yan manuniya ce ga dukkanin ma'aikata da su tashi su rungumi sana'ar nan ta noma, domin wannan zai ba su dama su riƙe amana ta Allah da ya ɗora musu ta al'umma. Wannan ya nuna cewar abinci sake iya gudanar da aikinsa gaba gadi ba tare da shakka ko tsoro ba. Duk abin da ya kama na ka'ida aiki yana yi, domin akwai abin da ya dogara da shi, shine ya dogara da noma tushen arziki, ba abin nan ba. Kuma
Taron ya samu halartar masu riƙe da sarautun gargajiya na yankunan ƙananan hukumomi da dama da wasu na wasu jihohi da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da kuma sauran 'yan uwa da abokan arzikin na sabon sarkin noman Ɗanbatta. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.